Sannan kuma kaga akan maganar shi zaka ji wasu kuma sukan yi kira akan cewa wai a tantance masu wa'azi. Shi ma ba zai yiwu ba, saboda mai tantancewa ya saba wa tsarin mulkin Najeriya. Tsarin mulkin Najeriya, sashe 38 ƙaramin sashe na 1, wato tsarin mulkin Najeriya na 1999 kamar yadda aka gyara, sashe 38 ƙaramin sashe na 1 ya ba dukkan ɗan Najeriya damar ya yada addininsa, wato ya wa'azi. Sai tsarin mulkin ya yi amfani da kalmar every, wato kowa ya yi amfani da inda a Larabci ana muke cewa kullu shamila, kowa, every, wato dukkan, every Nigerian kenan, dukkan ɗan Najeriya. Kaga dukkan ta shigar da wanda ya iya wa'azin da wanda bai iya ba.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ta shigar da wanda yake da lasisi da wanda bai da lasisi. Ta shigar da wanda bai karatu da wanda yake karatu. Ta shigar da wanda yake wa'azin da hikima da wanda bai wa'azin da hikima. Tsarin mulkin Najeriya, zan maimaita sashen shi ne, bari kafin maimaita sashen. Ai in ka tuna gwamnatin jihar Kaduna ta baya, lokacin gwamna wanda ya mulki jihar Kaduna kafin mai girma gwamna wannan, ai wannan gwamnatin ta yi ƙoƙarin tantance masu wa'azi da ba masu wa'azi lasisi, sai aka kai gwamnatin kotu. Daga ƙarshe babbar kotun jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hajaratu Gwada ta yanke hukunci cewa gwamnatin jihar Kaduna ba ta da hurumin tantance masu wa'azi, ba ta da hurumin ba masu wa'azi lasisi, domin yin haka ya saba tsarin mulkin Najeriya. Tsarin mulkin Najeriya ko wanda wannan yin hakan ya saba shine sashe 38 ƙaramin sashe na 1 na tsarin mulkin Najeriya 1999 kamar yadda aka gyara. To saboda haka yanzu a samu ma wasu su ce to a tantance masu wa'azi a jihar Kaduna, Malam Bakar, to rena kotu ne. Za mu a kama su a hukunta su ne, domin kotu ta yi hukunci a kai, yanzu sun zo za su yi aiki a kan abin da ya saba wa hukuncin kotu. Kuma ita gwamnatin jihar Kaduna a nan lokacin an ba ta kwana 30 ta ɗaukaka ƙara, ba ta ɗaukaka ba, saboda an ba ta shara cewa ko ta ɗaukaka ƙara ma to babu shakka rawar ba za ta canza ba, domin magana ce ta tsarin mulki. Wato har ana so a tantance masu wa'azi, to sai an canza wancan sashe na 38 ƙaramin sashe na 1 na tsarin mulkin Najeriya 1999 kamar yadda aka gyara. To ka ji ga ma hukunci na ma faɗa alƙaliyar ai.
Magana ta kare.